Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tafiyar Kwankwasiya ta samu nakasu a jihar Kano bayan fitaccen wani jigo da ya bata gudumawa matuka na tsawon shekaru. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Daya daga cikin jagororin tafiyar Kwankwasiya a jihar Kano ya wasar da tafiyar inda ya koma jam'iyyar APC. Dan siyasan Kano daga anguwar Gobirawa da ke karamar hukumar Dala, Alhaji Amadu Dan Fulani, ya tabbatar da ficewarsa daga tafiyar. The Nation ta ce Dan Fulani ya sanar da sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC a ranar 30 ga watan Satumban 2025. Dan Fulani ya bayyana rashin jin daɗin sa kan manufofi da shirye-shiryen jam'iyyar NNPP a jihar Kano, inda ya ce ba su dace ba da bukatun talakawa ba. Ya kara da cewa shi da ɗumbin magoya bayansa sun yanke shawarar barin jam'iyyar domin neman mafaka a jam'iyyar APC mai mulki. Taron tuba da sauya sheka ya gudana ne a sakatariyar jam'iyyar APC ta jihar Kano da ke kan hanyar Hotoro Maiduguri, cewar jaridan Daily Post. A wurin ne shugaban APC na jihar Abdullahi Abbas, wadda aka wakilta da Shehu Aliyu Ungongo, ya karɓi sabon dan jam'iyyar tare da sauran waɗanda suka sauya sheka. Taron ya samu halartar shugabannin jam'iyyar da suka hada da babban daraktan raya kogunan Hadeja Juma'are Rabi'u Suleiman Bichi, sannan akwai shugaban matasan APC na Kano da Arewa maso yamma Labaran Kura da sauran shugabannin jam'iyyar Adala da Gobirawa. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa ko da Rabi'u Musa Kwankwaso kansa na da damar dawowa jam'iyyar muddin ya bi ka'idodi da dokokin jam'iyyar. APC ta kara da cewa sauya shekar Dan Fulani da ɗumbin membobin jam'iyyar NNPP wata babban nasara ce a shirye-shiryen kafin zaɓen 2027. Dan Fulani ya bayyana farin cikinsa kan komawarsa APC, inda ya yi alkawarin haɗin kai da shugabannin jam'iyyar domin tabbatar da nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tsohon jigo a jam'iyyar Kwankwasiya ya kuma yi alkawari ga dukkan 'yan takarar jam'iyyar APC a babban zaɓen 2027 domin taimaka musu yin nasara a zaɓuka da ke tafe. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.